Ga labaran bi da bi a Najeriya, a gama tsakanin jami'an tsaro da kuma mabiya ɗariƙar Shi'a ya yi sanadin mutuwar da 'yan sanda biyu. Muna tafi da tattaunawa ta musamman kan bikin ranar Hausa ta duniya da ke gudana a yau. Sannan Isra'ila da mayaƙan Hezbollah na ci gaba da yi wa juna ruwan makamai masu linzami daidai lokacin da yaƙin Gabas ta Tsakiya ke ɗaukar sabon salo. Tuma da Lions kuma ga labarin kamar yadda suke. Rundunar 'yan sandan Najeriya ta tabbatar da mutuwar jami'an ta biyu yayin da wasu suka samu raunuka a arangamar da suka yi da mabiya mazhabar Shi'a da ke gudanar da mazahara jiya Lahadi a birnin Abuja, fadar gwamnatin ƙasar. Wakilinmu Muhammad Sani Abubakar na ɗauke da ci gaban labarin.
Gama tsakanin mabiya aƙidar Shi'a da jami'an 'yan sanda a birnin Abuja, lamarin da ya janyo asarar rayuka. Ga abin da kakakin hukumar 'yan sandan Abuja, SP Josephine Adeh, ta shaida mun.
'Yan Shi'a ɗin nan suka fara attacking yaranmu da kone-konen motocin 'yan sandanmu. Sun kashe mana yara guda biyu, guda uku suna a asibiti. Mun yi kame muna investigating na meye ne ya sa suka fara attacking 'yan sanda. Ba abin da muka musu, sun fito da makamansu.
Na zanta da Abdullahi Musa, wanda shi ya jagoranci tattakin, ga kuma abin da yake cewa.
40 ne muke yi na tunawa da shahadan Imam Hussein. Muna tafi lafiya, 'yan sanda suka buɗe mana wuta. Sun kashe mutane ba mu san adadin su ba. Sun kwashe su sun tafi da su. Kuma sun kama mutane da yawa. Muna da mutane guda tara wanda aka harba, akwai ma mai ciki. Mu dai ba mu da makami. Kuma ga videos nan, sun taɓa harbe mutum a 22nd July 2019, sun buɗe mana wuta lokacin da ɗan sanda Something Usman ya zo yana magana da mu, suka harbe shi ta baya. Don haka su suka sanya suka yi suka kashe mutanensu.
Na kuma zanta da wani shaidan gani da ido da ya bayyana sunansa a matsayin Yahaya.
Mun zo wucewa muka ga yadda suke harbi cikin waɗanda aka harba. Na san shi, yanzu haka ana shirin za a je a mai sutura. Yaron ya zo wucewa ne shi ma, amma ɗan sanda baka san masu zanga-zanga ba.
Ya zuwa yanzu dai hankali ya kwanta, babu wani sauran fargaba. Muhammad Sani Abubakar, Abuja, RFI Hausa.
To har yanzu a Najeriya, rundunar 'yan sandan ƙasar ta yi nasarar karɓo mutane 20 da 'yan ta'adda suka yi garkuwa da su lokacin da suke kan hanyar su ta zuwa wani taro a jihar Benue da ke arewacin ƙasar makon da ya gabata. Da cikin wani sako da rundunar ta wallafa a shafinta na X, ta ce dukkanin mutanen ɗalibai ne a sashen koyon kiwon lafiya. Kuma bayan yin garkuwa da su an wuce da su kai tsaye zuwa jihar Enugu ta kudancin ƙasar. Garkuwa da ɗalibai a Najeriya ba wani sabon abu ba ne, la'akari da yadda hakan ya zama ruwan dare musamman a arewacin ƙasar. Sai dai kuma ta cikin jawabin da rundunar ta wallafa bata ce komai game da biyan kuɗin fansa ko akasin haka ba. To har yanzu kan batun na tsaro a Najeriya, 'yan bindiga da suka yi garkuwa da wasu mata 26 a garin Allawa da ke ƙaramar hukumar Shiroro ta jihar Neja sun fitar da wani faifan bidiyo ɗauke da bi daga cikin matan, inda suka buƙaci a kai musu babura 130 kafin su sake su. Daga birnin Minna, fadar gwamnatin jihar Neja, wakilinmu Ismail Karatu Abdullahi na ɗauke da ƙarin bayani.
Cikin bidiyon da 'yan ta'addan suka fitar mai tsawon dakika 30, biyu daga cikin matan sun buƙaci 'yan uwansu da su gaggauta samar da baburan da 'yan ta'addan suke nema domin samun kuɓuta daga hannunsu. Sai dai galibin iyalan waɗanda aka yi garkuwa da sun bayyana cewa babu inda za su iya samun kuɗin da za su sayi waɗannan babura da 'yan ta'addan ke buƙata. Malam Sunusi ɗa ne ga ɗaya daga cikin matan da aka yi garkuwa da sun.
Suka ce da cewa a ba su mashina irin manyan-manyan Honda nan. To alhalin gaskiya, wallahi wallahi, ko kaddara ma ba mu da shi wanda ya ce zan kwato su.
Shi ma Yahuza Shehu Makeri, wanda 'ya'yansa biyu na daga cikinsu, cewa ya yi.
Wanda ke karkara yana ci da kyar, an ce ya kawo irin mashin ɗin da shi bai ma san ta ina zai nemo shi ba, kaga akwai wahala. Aka nemi a ba su kuɗi, suka nuna kuɗi ba matsalan su ba ne, su dai mashina suke da buƙata, kuma mu ba mu da hanyoyin samo wannan mashinan. Kaga dole muka haƙura muka zira masarautan Allah ido mu ga abin da hali zai yi.
Tuni dai aka samu wasu daga cikin 'yan uwan waɗannan mata da suka fara haɗa waɗannan babura. Ibrahim MG shine shugaban wata ƙungiya ta Alawa Eagle Eye Forum.
E, mashina biyar biyar ne suka sa bisa ga kowace mace. Zuwa yanzu mutane biyu ne su ne suke magana da su akan yadda za a tattara.
A watan Fabrairun wannan shekara ne dai 'yan ta'addan suka yi garkuwa da waɗannan mata a wani hari da suka kai kan hanyar Alawa zuwa Fandogari. Ismail Karatu Abdullahi, Minna, RFI Hausa.
To an gaishe da Ismail Karatu Abdullahi.
Yanzu kuma sai Burkina Faso, inda rahotanni daga ƙasar suka ce mutane 100 zuwa 200 ne suka mutu a lamarin da aka ce ya biyo bayan wani harin da 'yan ta'adda suka kai birnin Barsango da ke yankin arewa maso tsakiyar ƙasar a ranar Asabar ɗin da ta gabata. Kabiru Muhammad Dan Bauchi na ɗauke da rahoto a kai.
Harin da ya faru ne a daidai lokacin da mutanen yankin ke taimakawa sojoji domin haƙa wata ganuwa domin bayar da kariya ga sansaninsu, kuma suna tsakiyar wannan aiki ne 'yan bindikan suka buɗe musu wuta ta kowane ɓangare. A cewar majiyoyin da hakan ya ritsa da fararen hula da sojoji da suka yi ɓatan dabo, sannan 'yan bindiga suka kwashe makamai da dama gami da motar ɗaukar marasa lafiya mallakin jami'an tsaron. Haka zalika mutane da dama sun jikkata a harin, inda aka bayyana cewa akalla mutane 140 ne aka kwantar a cibiyoyin kiwon lafiya mafi kusa. Tuni hukumomin ƙasar suka umarci ma'aikatan kiwon lafiya musamman a ɓangaren tiyata na garin Kaya da ke tsakiyar ƙasar domin su dawo bakin aiki a cikin gaggawa saboda tallafawa waɗanda aka kwantar a asibiti.
To Amalu kuma bayanai na cewa wani harin jirgi mara matuki ya yi sanadin mutuwar fararen hula 15, cikin su har da ƙananan yara a arewacin ƙasar. Rahotanni na cewa wannan ta faru ne a wajen da 'yan awarin Abzinawa da kuma sojojin ƙasar da haɗin gwiwar sojojin hayar Rasha na Wagner ke fafatawa da juna. Tuna dai ƙungiyar awarin Abzinawan ta zargi ɓangaren sojojin da ƙaddamar da harin da ya lashe rayukan fararen hular. Tana mai cewa mutane 21 ne suka mutu, 11 daga cikinsu ƙananan yara. Wasu ganau daga cikin wato daga yankin Natin Zuwatan inda lamarin ya faru sun ce harin farko ya fara da rani kan wani ɗakin sayar da magunguna, yayin da ɗayan kuma ya faɗa kan wani taron jama'a. Gwamnatin Afirka ta Kudu ta ce ta gama shiri tsaf na kashe miliyoyin murguza-murguzan beraye da ke cinye wasu nau'ikan tsuntsaye da ke rayuwa a bakin ruwa masu matuƙar muhimmanci ga ƙasar. Hukumar da ke kula da gandun daji ta ce waɗannan beraye da ke cinye tsuntsayen da ransu za su game da ajalinsu ta hanyar banka musu guba mai matuƙar muni da za ta kashe su nan take. Shugaban hukumar kula da gandun dajin ƙasar Mark Anderson ya ce baya ga cinye tsuntsayen da ransu, berayen na kuma bin kwansu suna shanyewa, don haka ya zama wajibi ƙasar ta ɗauki mataki kafin su shanye wato su shafe tarihin tsuntsayen daga doron ƙasa. Ana sa ran za a fara kisan berayen a wani ƙaramin tsibiri da ke da nisan kilomita 2,000 daga birnin Cape Town, inda ta'addancin berayen ya fi muni. Isra'ila ta yi lugudan wuta a cikin Labanan a jiya Lahadi, tana mai cewa lalata dubban rokokin Hezbollah tare da daƙile wani mummunan hari, a yayin da ita ƙungiyar ta ƙasar Labanan take cewa ta yi nasarar harba rokoki da tarin jirage marasa matuƙa cikin Isra'ila. Michael Kuduson ya haɗa mana rahoto.
Wannan lamari dai shine musayar wuta mafi girma a cikin yaƙin da aka shafa watanni 10 ana yi, wadda ta fara daga harin da Hamas ta kai Isra'ila daga zirin Gaza, kuma ya haddasa sabon rikici akan iyakar Isra'ila da Lebanon tare da fargabar bazuwar tashin hankali a yankin Gabas ta Tsakiya. Rundunar sojin Isra'ila ta ce kimanin jiragen yaƙin ta 100 ne suka yi lugudan wuta a kan sansanoni 270 a Lebanon tare da daƙile hare-haren da kashi 90 cikinsu sun doshi cikin Isra'ilar. Ƙungiyar Hezbollah mai samun goyon bayan Iran ta musanta cewa Isra'ila ta lalata dubban rokokinta tare da daƙile mummunan harin da aka kai mata. Tana mai cewa sai da ta cimma kudurinta na kai wa ƙasar ta Yahudawa farmaki. Tun da aka fara yaƙin Gaza, kusan kulla yaumin sai Hezbollah ta yi musayar wuta da dakarun Isra'ila kan iyakar ƙasashen biyu, a wani abin da ƙungiyar ta kira goyon bayanta ga aminiyarta Hamas. Amma a watan Yuli ne aka shiga fargabar bazuwar wannan rikici a yankin Gabas ta Tsakiya bayan kisan shugaban Hamas Ismail Haniyeh da kwamandan Hezbollah Fuad Shakur, wanda aka zargi Isra'ila da aikatawa.
To a wani ci gaban kuma, sashen binciken sirri da tsaro na Amurka ya sanar da taimakawa Isra'ila wajen kakkaɓo tarin makamai masu linzami da ƙungiyar Hezbollah ta jefa wa Isra'ila daga Lebanon a ci gaba da yaƙin sunkuru da ke wakana a tsakanin su. Wannan na zuwa ne bayan da Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ke cika bakin cewa harin baya-bayan nan da ƙasar ta kai wa Lebanon su mun taɓa ne kan irin hukuncin da za ta yanke mata na nuna goyon baya ga Gaza. Karfe 7 da mintuna 10.
Ne na labarun wasanni kuma ga Michael Kuduson ya shigo.
To barkanki da warhaka, To a yau Litinin za a fara wasannin zagayen farko na gasar tennis ta US Open, inda manyan 'yan wasa za su barje gumi don samun nasarar lashe babban kofin Grand Slam.
Rukayya. Safiya.
To Novak Djokovic zai fara ƙoƙarin lashe wannan kofin ne, inda zai fafata da ɗan ƙasar Maldives Radu Albot, a yayin da Coco Gauff za ta fara kare kambunta fafatawa tsakaninta da 'yar ƙasar Faransa Varvara Gracheva. To Djokovic bai fafata a wata gasa ba tun da ya lashe lambar zinariya gasan wasannin Olympics da aka yi a birnin Paris, kuma zai haɗu ne da Albot a karan farko a rayuwarsa ta wasan tennis a filin wasa na Arthur Ashe. A yau ɗin nan kenan za a yi wannan fafatawa.
To ma magani.
Na'am. To Real Madrid dai ta samu nasarar ta ta farko a wannan kaka, inda ta doke Valladolid da ci 3-0. To kocin Real Madrid Carlo Ancelotti ya bayyana farin cikin sa duk da cewa Real Madrid din bata yi katabus ko kuma bata kayarta a yayin karawar ba. To biyo bayan rashin katabus ɗaya daga manyan 'yan wasa irin su Kylian Mbappe, Vinicius Junior da Rodrigo, Ancelotti ya jinjina wa 'yan wasan da ya sanya daga baya, watan kamar su Brahim Diaz kenan da Endrick, waɗanda suka taso daga benci suka cire wa Madrid ɗin kitse a wuta. Na'am, suka ƙara akan ƙwallon da Federico Valverde ya ci a minti na 50. To kin san wankin hula ne ya so ya kai su Na'am.
dare. Musu barna.
To Ancelotti ya ce ya yi tsammanin 'yan wasan da aka fara da su za su cire son zuciya su buƙaci a sauya su idan suka ji gajiya. To amma kuma sai suka ci gaba da wasan haka.
Duk da sun gaji amma.
Na'am, haka aka yi. Kin san ana wasa ne a yanayi na zafi a wannan lokaci a Turai, kuma ga shi yanzu ne farkon kaka. To Chelsea ita ma ta ci wasanta na farko a wannan kaka a gasar Premier Ingila. Kin san ta sha kashi a hannun Manchester City a wancan makon. To a wannan karan ta samu Wolves ne, ta yi wa Wolves ɗin watan kace da kwallaye 6 Da 2.
Kace-kace za a To fa.
Watan an fara wasan ne ta yadda kika san za a ta masu masaukin bakin za su taɓuka abin kirki da an ci su kwallaye biyu, sun mai da martani, sun watan farke waɗannan ƙwallaye. To amma kuma to abin ya fi ƙarfin su.
sai ya fi ƙarfin
To shi ita ko Napoli ta lallasa Bologna ne da ci 3-0 a wasa mai ƙayatarwa da suka fafata a gasar Serie A ta Italiya. Wasanta na farko kenan a wannan kaka wanda ta baiwa kocinta Antonio Conte nasararsa ta farko a ƙungiyar. To Giovanni Di Lorenzo Chiva Cavaste.